Wato shekarar 1980 ta kasance ɗaya daga cikin lokuta mafi armashi a tarihin siyasar Najeriya. Bayan kwashe shekaru 13 a ƙarƙashin mulkin soja, Arewa ta tsinci kanta a wani sabon yanayi na dimokuraɗiyya, inda manyan jam'iyyu biyu suka mamaye yankin. Kaga dai akwai NPN, wacce ke wakiltar masu ra'ayin mazan jiya, da PRP, wacce ke wakiltar talakawa da masu ra'ayin gurguzu. Wannan lokaci ne na jayayya tsakanin tsarin tsohuwar fada da kuma sabon tunani na 'yancin ɗan adam. Yanzu ga wasu jerin jigajigan 'yan siyasa har guda 10 masu faɗa a ji a wannan zamanin. Kaga dai a na farko Alhaji Shehu Shagari ne ga Sokoto. A matsayinsa na shugaban ƙasa na farko a ƙarƙashin tsarin shugabancin da aka aro daga Amurka, wato Presidential System of Government, Shagari ya kasance alamar haɗin kan Arewa da Najeriya. Manufarsa ta Green Revolution ba kawai shirin noma ba ne, a'a, yunƙuri ne na mayar da Najeriya ƙashin baya a abinci a Afirka. A shekarar 1980 ya ƙaddamar da shirin gina sabuwar babban birnin tarayya Abuja, wanda ke nuna hangen nesa na gusar da ikon siyasa daga Lagos zuwa tsakiyar Najeriya. Sannan kuma a na biyu muna da Malam Aminu Kano daga Kano. Wato shi malam ya kasance fitilar da ke haska wa talakawa hanyar 'yanci, shine ya assasa aƙidar Democratic Humanism. A wannan zamanin Malam Aminu Kano ya jagoranci PRP da nufin rushe tsarin harajin jangali da kuɗin ƙasa, waɗanda aka daɗe ana amfani da su wajen danne talakawa. Tasirinsa ya wuce Kano kawai, ya zama muryar talakan Najeriya a duk inda yake. Sai na uku, Alhaji Abubakar Tatari Ali daga Bauchi. Gwamnan da ya kafa harsashin ci gaban jihar Bauchi ta zamani. Tatari Ali ya shahara da kishin masana'antu, ya kafa kamfanoni irin su Steyr Nigeria da masana'antar ƙera magunguna da sarrafa amfanin gona. A shekarar 1980 ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin gwamnonin NPN mafi ƙwazo wajen isar da saƙon haɗin kai da nasara. Sannan kuma na huɗu muna da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi daga Kano, babban mai tada jijiyar wuya da kawo sauyi na zamani. Rimi ne ya kafa hukumar Agency for Mass Literacy, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta karrama saboda nasarar yaƙi da jahilci. Shi ne gwamnan da ya fara naɗa mace a matsayin kwamishina a arewacin Najeriya. Sannan ya ƙaddamar da gidan talabijin na CTV, wato wanda ake kira ARTV yanzu, don isar da saƙon sauyi. Sai na biyar, Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa daga jihar Kaduna, wani jajirtaccen bawan Allah wanda ya gwammace ya rasa kujerarsa da ya bar aƙidarsa. Shekarar 1980 Balarabe Musa ya fuskanci ƙalubale daga majalisar dokoki mai rinjayen NPN. Shine ya ƙaddamar da masana'antu da dama a karkara don rage dogaro da gwamnati. Jajircewarsa ta sa ya zama gwamna na farko da aka tsige a tarihin Najeriya a shekarar 1981, amma ya bar tarihin mutunci. Sai na shida, Chief Solomon Daushep Lar daga jihar Filato, wato wani zaki ne daga Filato kuma zakaran siyasar Middle Belt. Lar ya yi amfani da jam'iyyar NPP wajen faɗaɗa makarantu da asibitoci, sannan ya ba wa sarakunan karkara daraja don rage tasirin sarakunan gargajiya na can arewa, wanda ya sa ake kiransa da Emancipator. Sai na bakwai, Alhaji Umar Dikko daga jihar Kaduna, injiniyan siyasar NPN kuma amintaccen Shagari. Umar Dikko shine shugaban kwamitin shigo da shinkafa na ƙasa, wato Presidential Task Force on Rice. Tasirinsa ya kai matsayin da ake ganin babu wata shawara da za a yanke a fadar shugaban ƙasa ba tare da sani ko sa hannunsa ba. Ya kasance garkuwar NPN a wancan zamanin. Sai na takwas, Alhaji Adamu Atta daga Kwara, zakaran da ya haɗa al'adu da dama a jiha ɗaya. Gwamnatinsa ta mayar da hankali kan harkar lafiya da gina asibitoci a kowane lungu na Kwara. Ya samu nasarar daidaita siyasar jihar duk da rikice-rikicen ƙabilanci, da ya tabbatar da cewa Kwara ta ci gaba da kasancewa gadar haɗin kai tsakanin arewa da kudu. Sai na tara, Chief Aper Aku daga Benue. Gwamna mai hangen nesa da kishin masana'antu. Aper Aku ne ya kafa Benue Cement Company BCC da Tarka Foundation. A shekarar 1980 yana daga cikin gwamnonin da suka yi amfani da kuɗaɗen shiga wajen gina manyan otal-otal, to Benue Hotels, da filayen wasanni domin ɗaukaka darajar jiharsa. Sai kuma a na 10 muka kawo muku Alhaji Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Malami, ɗan diflomasiyya kuma babban mai magana da yawun Arewa. Yayin da yake Majalisar Ɗinkin Duniya ya jagoranci kwamitin yaƙi da wariyar launin fata, wato apartheid, a Afirka ta Kudu. A shekarar 1980 Maitama Sule ya kasance babban mai baiwa Shagari shawara ta fuskar Hulɗa da ƙasashen waje. A shekarar 1980 shine wanda muryarsa ta zama wakiliyar mutuncin baƙaƙen fata a duniya. Siyasar shekarar 1980 ta kasance lokacin da ake fafatawa da ilimi da aƙida. Waɗannan mutane ba kawai 'yan siyasa ba ne, sun kasance mashahuran mutane waɗanda suka kafa tubalin gina Najeriya. Ko da yake wasu sun kasance masu ra'ayin raba gari, manufarsu dai ɗaya ce: gina Arewa da kuma ɗaukaka darajar Najeriya.